Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa kama ta da laifin kisan mijinta. Wata babbar kotun birnin tarayya Abuja da ke unguwar Maitama ta yanke wa Maryam Sanda hukuncin kisa kan laifin kisan mijinta Bilyaminu Bello. Kotun ta kama Maryam da laifin kashe mijinta, kuma an tabbatar da dukkan tuhume-tuhumen da ake mata. Za a ajiye ta a gidan kurkukun Suleja har ta gama ɗaukaka ƙara. Bayan Yusuf Halilu ya kama Maryam Sanda da laifin kashe mijinta, an yi wani gajeren rikici a cikin kotun. Alƙali Yusuf Halilu na cewa an kama ta da laifin kashe mijinta, Maryam Sanda ta arce daga cikin akwatin mai laifi a kotu, amma ma'aikatan gidan kurkuku da kotun suka damƙo ta.
But you know she can't compose herself when you go there. I don't know why this people. It's obvious that once she sees this one, she won't get grasp on it. There's no emotion here. Now you just face it. It's done.
Rikicin ya tilasta wa alƙali tafiya hutun rabin lokaci bayan mata sun fara yi masa ihu a cikin kotun. Yayin da ɗaya daga cikin matan ta yi ƙoƙarin zuwa wajen Maryam Sanda, alƙali ya ba da umarnin awon gaba da ita. Yayin da muke haɗa wannan rahoto, Maryam Sanda na ihun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yayin da sauran ƴan uwanta ke ƙoƙarin ba ta haƙuri. Mai rahoton Daily Trust ya saurare ta tana cewa, "Na yi azumi, na yi addu'a, wayyo Allah, me yasa?" An gurfanar da ita ne kan zargin kashe mijinta Bilyaminu Bello, wanda yake ɗan uwan tsohon shugaban PDP, Alhaji Bello Halliru Muhammad, a shekarar 2017. An gurfanar da ita tare da ɗan uwanta Aliyu Sanda, mahaifiyarta Maimuna Aliyu da mai aikin gidanta Sadiya Aminu, wanda ake tuhuma da ƙoƙarin ɓoye gaskiya ta hanyar goge jinin marigayin bayan kisansa. Bayan kammala muhawara tsakanin lauyoyin da rubuta hujjojin dukkan ɓangarorin biyu ranar 25 ga watan Nuwamba shekara ta 2019, alƙali mai shari'a Justice Yusuf Halilu ya zaɓi yau 27 ga watan Janairu domin yanke hukunci. Da na subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin.
Za ka ga tambarin Tsakar Gida. Danna install domin sauke shi akan wayarka.